Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 12, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sai ya so ake, fa'alun lima yurid, mahalicin kowa da komi, cikin kaddarawarsa da kuma gudanar mulkinsa ya kaddara mu da al'umma musulmi na wannan unguwa ta Karakara a cikin garin Damagaram, kuma a ɗaya daga cikin ƙofar gidan ɗan uwa marigayi Bubakar Ibrahim, Allah ya mishi rahama. Mu kuma Allah ba mu zuriyar ta ayyuka na alkhairi. Yan uwa musulmi, mu ƙara godiyarmu ga Allah da Allah subhanahu wata'ala ya sa muka samu kanmu a wannan bagire. Mun haɗu a nan ba don komi ba sai don tana tuna ko taya ɗan uwa ko ‘yar uwa ko wannan yarinya murna da mu gabaki ɗaya, domin raya wata sunna daga cikin sunnoni na manzo sallallahu alaihi wasallama ta aure, wanda za a ɗaura shi insha Allah gobe a garin Dogon Dutse. Kuma walima ana muke gabatar da ita. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna addu'a Allah sanya albarka da alkhairi da zuriya ta gari a cikin wannan aure da za a gabatar a gobe, kuma Allah taimaki sauran baya. Yan uwa, insha Allah muna da malamai daban-daban, kusan malamai guda uku insha Allah. Muke kira ga mutanen wannan unguwa mu ƙara godiya ga Allah da cikin wannan dare ya arzuta mu a cikin wannan layi. Yan uwa za su karanta wannan littafi Allah subhanahu wata'ala, Alƙur'ani mai girma. Alƙur'an nan da ka sani da ke cikin ɗakinka. Su biyo da bayan na sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin fahimta ta mazan jiya, tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai da tabi'i tabi'i. Kina muke ƙara tunatar da ƴan uwa, wurin da ake karanta Alƙur'ani wuri ne da alkhairi da farla da rahmar Allah take sauka a wannan gurin. Na kaddara a yanzu wani layi in ka ba abin da ake sai kalle-kalle, ko an zamana wannan ya wuce a yi da shi, ko wacce ta wuce a yi da ita, ko ana kallon batsa. To wani gurin ma a cikin layin ana raye a wannan lokaci. Amma mu mutanen wannan unguwa a cikin wannan layi, cikin kaddarawar Allah da kuma wata farla da Allah ya nuface mu a cikin wannan dare na Juma'a mu same shi, sai ga 'yan uwa, 'yan uwan musulmi sun zo a dalilin gayyatar 'yan uwa da suka yi a karanta littafin Allah, a biyo da bayan na sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kina muke kira ga zuwa ga mutanen wannan unguwa da yi ƙoƙarin halartar wannan wuri. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya jagoranci malamanmu ƙarƙashin littafin Allah da sunna ingantatta.
Sai daga nan za ku tashi.
Yan uwa musulmi, ba tare ɓata lokaci ba, za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibai ya karanta mana Alƙur'ani mai girma kafin babban malaminmu a Sheikh Salihu Abubakar, wanda shi ne zai fara gabatar mana nasiha insha Allah. Kafin nan, ɗaya daga cikin ɗalibai ya zo ya karanta mana Alƙur'ani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah saka da alkhairi Malam Jafar, Malam Jabir, akan wannan gulagulan ayoyi na Alkur'ani mai girma da malam ya karanta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji a cikin sa. Yan uwa musulmi na unguwa, muna da babban malamin mu wanda yake ba bako ba ne. Waɗansu sun taɓa ganin shi a tele TV gaskiya, waɗansu ba su gan shi ba. Yau gashi a cikin layin ku bisa wato ungo cikin unguwar ku bisa layin. Wani malami ne shi ya daga cikin malamanmu a Sheikh Salihu Abubakar. Muke kira ga 'yan uwa mu zo mu halarci wannan guri. Wanda malam shi zai fara buɗe mana da darasi. Allah subhanahu wata'ala ya jagoranci malam. Albarkan bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا منك وكرمك يا رب العالمين. وبعد، إخوة الكرام، أحباب رسول الله، حراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikonsa kuma da ganin damarsa ta hanyar da ke tafiya da tsarin mulkinsa ya kaddara haɗuwar mu da kuwa kowar ɗaya daga cikin yan uwa wanda za mu yi tunatarwa domin ci gaban rayuwarmu da addininmu na musulunci a ƙarƙashin ƙa'idar fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A yi tunatarwa da gargaɗi da nasiha, wannan kan ba shakka na amfani masu imani. Wannan aure da za a ɗaura gobe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi, ya sanya albarka, ya ba da zuriya tayyiba nayyira. Masu auren kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da zaman lafiya da abin da za a ci a sha. Mariganyen kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya musu gafara, ya musu jin kai, ya musu rahama. In ta mu ta zo mu kuma Allah ya cika mana da imani. Dan uwa Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi bisa kan wannan ƙoƙari da gayyatar wannan wa'azi kuma da ƙoƙarin tabbatar da sai an gabatar da nasiha a wannan guri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma sanya cikin mizanin hasanatinka. Abinda aka bari baya kuma Allah musu albarka. Da'awar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ka ɗaukar da ita. Kurakuran mu ya rabbal alamin kai mana gafara. Ba shakka tunatarwa wani umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai fara daga babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo, ka isar da dukkan sakonnin da Ubangiji ya yi maka. Fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. In har baka aikata haka ba, to baka isar da sako ba. To ba shakka manzon Allah ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Manzon Allah ya isar da sako a hajjin shi ta ban kwana, haji ɗaya ɗaya, hajjatul wada'a, a gaban dandazon sahabbai ya ce ala hal ballagtum, ku saurara, shar na isar muku da sako? Sahabbai suka ce na'am. Annabi yake Allahumma shahad, Allah ka shaida ni dai na isar musu da sako. Manzon Allah alaihi salatu wa salam babu abin da zai shigar da mu aljanna sai dai ya gaya mana dan mu aikata. Babu abin da zai nesantar da mu ga wuta sai dai manzon Allah ya fadakar da mu don mu nisanta. To saboda haka addininmu na musulunci yake da ƙarƙashin taken addinin nasiha. Addinin musulunci gargaɗi ne, ma'ana in gyara, ka gyara, ki gyara, ku gyara, mu gyara, a gudu tare da azira tare. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir ibn Abdullah, ya ce bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala salasin. Na yi ma manzan Allah mubaya akan abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce iqami sala, na tabbatar da zan tsaye da sallah. Wa ita'iz zaka, kuma na tabbatar da zan ba da zakar dukiyata. Na uku sai ce wa nusah li kulli muslim, zan yi ma kowane musulmi nasiha. Shugaba ne, yaro ne, babba ne, dattijo ne, maza ne, mata ne, to zan yi ƙoƙarin iyakar isar musu da nasiha ta addinin musulunci. Kuma waɗannan nasiha, ‘yan uwa masu girma, da kuke gani a unguwoyi da gidajen rediyo daban-daban da hanyoyin isar da saƙon Allah, wajibi ne akan musulmi, musamman malamai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace da yake warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Fa innahum lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warathu ilm. Su malamai ba su gado da dinare ko dirhami ba, ko dolar ko sefa ko Deutsche Mark da sauran ba. A'a, innama warathu ilm, abin da suka gada daga annabawa shine ilimi. Man akhadahu akhadha bi haddin wafir. Duk wanda ya riki ilimi to ya ɗauki wani kaso mai faɗin gaske. To saboda haka ai shi yasa malamai suke ta ƙoƙarin isar mana haƙƙinmu zuwa ga 'yan uwa musulmi. Dan manzo Allah da ya ce haqqul muslimi 'ala muslimi khamsun, a wata ruwa ya ce sittun, ya ce wa idza tansahaka fansahu. Haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi guda biyar ne. Daga cikin waɗannan guda biyar ya ce idan ɗan uwanka musulmi ya buƙaci nasiha, to lalle ka yi masa nasiha. Saboda haka dai a wannan zama namu ƙoƙari ne muke mu dinga yin junanmu nasiha dan Allah, dan mu gyara halayen, dan mu gyara aƙidar, dan mu gyara tarbiyyar, dan mu gyara ɗabi'unmu, dan mu gyara zamantakewar, dan mu gyara makwabtakar, dan mu gyara aurenmu ya zama to irin aure na addinin musulunci, ya sha bamban da auren anna ko kafirai ko kiristoci da abin da ya kamata haka. Rayuwar musulmi gaba ɗaya tana bisa kan doron addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ke da su duk wata yankana da rayuwata da mutuwata za ta gudana ne kamar yadda Allah Ubangiji talikai ya tsara. Ba zan taɓa haɗa Allah da wani wajen bauta ba, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya umarne ni in zama daga cikin farkon masu miƙa wuya zuwa ga turba ta addinin musulunci. ‘Yan uwa masu girma, a wannan takaitaccen lokaci a wannan guri ina so in yi ma kaina da sauran ‘yan uwana nasiha masu saurare jan hankali bisa kan abin da ya shahi ambatan Allah tabaraka wa ta'ala.
Ai ambatan Allah wata ibada ce mai girma wanda bai dace a ce ga ɗaya daga cikinmu ya yi sakaki ya zamanto baya ambatan Allah madaukakin sarki. Wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce shari'ar musulunci da ƙa'idodi da dokoki da abin da suke na farilla, kazalika da nafiloli, ya ce sun yawaita a kaina. Manzon Allah, gaya mana abin da zai ruku a kai. Sai manzon Allah ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah azza wa jalla. Kar harshen bai gushe yana danye daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kullum harshen mu ya zamanto yana ta ambatan Allah madaukakin sarki. Ko manzo Allah alaihi salatu wassalam sai tabbatar mana da nuna mana bambancin tsakanin yani mutum cikakke rayayye nagartacce wanda yake bisa kan turba addinin musulunci. Sai ce matsalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkur kamathal hayy wal mayyit. Misalin wanda ke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da wanda baya ambatan Allah kamar rayayye da matacce. Ma'ana rayayye shine wanda ke ambatan Allah dukkan rayuwarsa gaba ɗaya, duk motsinsa, dukkan kifta da bismillah, abin da malam Bahaushe ke cewa zai ambaci Allah, kamar yadda sayyidatu Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a cikin kowane yanayinsa, a cikin kowane motsinsa zai ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace almayyit, mataccen nan kuma shine wanda baya ambatan Allah. Kun ga albarkar musulunci ya sanya duk wani motsin mu sai ga muna daga cikin masu ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, cikin tashin mu da zaman mu da kalmomin mu za ga ambatan Allah. Wannan kuma abin da ke gaskatar da haka ayoyi bircik a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda suke ba mu umarni cewa mu yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda lokacin da Allah madaukakin sarki ya ambaci sifofin bayan Allah na gari wajen guda takwas a cikin suratul Ahzab, ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Da ya zo ɓangaren zikiri sai ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ai musulmi maza da mata, mu'minai maza da mata, masu sadaka maza da mata, masu azumi, amma da ya zo kan gabar zikiri sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran, da masu ambatan Allah da yawa maza, wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata. A ƙarshe sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu wata irin gafara da lada mai girma, shine shiga gidan aljanna. Kenan kun ga ambatan Allah da yawa ake buƙata ne, mazan mu da matan mu, domin wannan aiki ne kuma ba a ce an ware maza ba su za su yi ambatan Allah banda mata, ko a ce an ware mata su za su yi ambatan Allah banda maza. A'a, ayyuka na ibada na gaba ɗaya ne. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falnuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, yana mai cikakken imani, to sannan za mu rayar da shi rayuwa kyakkyawa, ranar tashi kiyama ba shi kun shiga gidan aljanna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a wata ayar yake ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku masu imani, ai ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku tsarkake Allah safiya da maraice. Kun ga wannan ayar tana ma mana ishara da cewa lokacin da za mu ambaci Allah, mu ambaci Allah ambato mai yawan gaske. Akwai zikirin da manzon Allah yake yi da safe, akwai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da maraice. Yasa Allah ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila, ku tsarkake Allah safiya da maraice. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam waɗannan azkar ɗin da yake yi safiya da maraice dan ya ba mu karatu kuma ya ba mu darasi. Mun ce muna son manzon Allah, mun ce muna koyi ga manzon Allah, mun ce mu mabiyan manzon Allah ne, to ta ƙaƙa za a tabbatar da haka? To sai mun biyo da aiki. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya kasance muku abin koyi ne kyakkyawa. Ma'ana abin koyi ne kyakkyawa, duk ɗabi'unsa da ayyukansa da aqidarsa da zamantakewarsa da bulaguransa da aurensa da sunansa, har yadda ya kula da yanayin janaza, mutuwa, to ya kamata mu kwaikwayi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa lokacin da al-Imam Tahawi ya zo fassara ma'anar kalmar Muhammadur Rasulullah, sai ya ta'atuhu bima amar, ne ma manzon Allah a cikin duk abin da ya ba mu umarni, wa tasdiquhu bima akhbar, mu gaskata manzon Allah cikin dukkan labarin da ya ba da, wa ijtinabu ma naha anhu wa jazar, mu nisanci abin da manzon Allah ya hana, ya tsawatar kar mu aikata, wa Allah yu'budu Allah illa bima shara'a, kar mu bauta ma Allah sai dai da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka shi manzon Allah yana ambatan Allah kamar yadda muka ambata magana Sayyidatu Aisha radiyallahu anha a cikin dukkan yanayinsa. Misali, idan gida zai shiga zai yi zikiri, idan zai wuta daga gida zai yi zikiri. Kuma wallahi akwai wani littafi mai alkhairi da albarka, alkhairin da ke cikinsa ya yi a lissafa, wanda Sa'id ibn Wahb al-Qahtani ya wallafa, Hisnul Muslim, garkuwar musulmi. Yana da kyau, baya da tsadar gaske. Mu karanta shi, mu haddace addu'o'in, ko mu san kowace addu'a ga gurin da ya kamata a yi. To in muka aiwatar da ita, sai ya zamanto cewa tabbas ka tabbatar da Muhammadu Rasulullah, manzon Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kaunansa kake, kana koyi da shi wajen shiga gida, kana koyi da shi wajen fitowa daga gida. In za ka shiga banɗaki sai ka yi koyi ga manzon Allah, in za ka fito daga banɗaki sai ka yi koyi ga manzon Allah. Kaka za ka yi koyi ga manzon Allah wajen shigowa gida? Bismillah walajna, bismillah wa bismillah kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Kuma ka yi sallama. Wani yaro ana ce da shi Anas yakan shiga gida haka nan kai tsaye, sai annabi ke cewa: "Ya ghulam, idza dakhalta ala ahlika fasallim takum barakatan alayka wa ala ahlik." Kuma dama Allah ya ce: "Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba." Ai idan za ku shiga gida, kar ku shiga gida haka nan, ku yi sallama. Manzo Allah ya ce ma wannan yaron Anas, idan za ka shiga gida ka yi sallama, ita wannan sallama za ta zama to albarka ce a gare ka, kuma za ta zama to albarka ce ga iyalinka. To kaga sallaman ma zikiri ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamar Allah da albarkar Allah. Ka diba waɗannan kyawun addu'o'i. Shi ya sa ma musulunci yake bai yadda a yi ma wanda ba musulmi irin wannan sallama ba. Domin amincin Allah a ƙarshe shine shiga gidan aljanna. Lahum darus salam. Bayan Allah na gare su gidan aminci. Ina ne gidan aminci? Shine shiga gidan aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kake ma dan uwanka musulmi wannan kyakkyawan fata. Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wa rahmatullah. Rahamar Allah ta tabbata a gare ku. Ita ma rahamar Allah a ƙarshe dai magana ta shiga gidan aljanna. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka wa barakatuhu, albarkar Allah ta tabbata a gare ku. Kaga kyawawan addu'o'i ne kai ma dan uwanka musulmi. Kaga an kace assalam, amincin wannan, kaga aminci a hannu ba zai yi wa in sa hannuna dan in zalunci dan uwana musulmi. Harshe na ba zai faɗi magana ya ɗora ma ɗan uwana musulmi abin da bai yi ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ina ta tunanin faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala, la yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga zikirin da zaka yi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bayan ka karanta addu'a shiga gida. In ko da huta zaka yi, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Da sunan Allah na dogara ga Allah, ai babu wani dabara, babu wani malaba sai dai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai kare ka daga gidan da ka huta har ka tafi ofis, ko har ka tafi kasuwa, ko har ka tafi bukatunka da kake na yau da gobe, za ka samu cikakkiyar kariya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan wani shaitani ma ya so ya cutar da kai, sai ce yaya za ka yi da mutumin da Allah ya kare shi ya kiyaye? Inda ya tsaurin kan cewa sai ya taba ka, to da Allah ya kona da wannan shaitani.
Kaga ƙarƙashin karanta addu'a takaitacciya wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da in za ka shiga ban daki, sai manzo Allah ya koyar da mu zikiri, sai ka shiga da kafar hagu, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kuma idan sunna ta taƙaita mana abu ko ba a buƙace mu ƙara abin da sunna ba ta karanta ba, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma, a'a, nan kuma ka ƙetare iyaka, sai ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ma'ana za ka shiga ban daki ka ƙare buƙatunka lafiya lau, Allah ya baka cikakkiyar kariya da hatsabubban aljannai kangararrun. Dama hatsabubban kangararrun kafiran annawan daga cikin aljannai su ne waɗanda suke yada zango a irin banɗaki ko irin jirgi ko irin morin gida inda baya da komi, a wannan gurin suke cutar da bil'adama. Amma kana karanta wannan addu'a sai ka samu katangar kare kariya daga Allah Tabaraka wa ta'ala har ka kare bukatunka. Idan ka kare bukatunka sai ka ce bismillah ghufranaka. Lokacin da zaka wuto sai ka wuto da kawar ta dama, sai ka ce ghufranaka. Wa kazalika inda masallaci zaka shiga, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kadiba abin da ka faɗa da sunan Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ka buɗe mun ƙofofin rahamarka. Idan Allah ya karɓi wannan addu'a taka, duk wata rahamar Allah zai tabbatar maka ita a ƙarƙashin addu'a takaitacciya da kai lokacin da za ka shiga masallaci. In ko za ka fito, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya Allah, ina roƙonka fadlarka, ma'ana ka mana baiwa, ka mana kyauta, ya Allah ka yi mana daɗi. Saboda kenan mu zamanto yin aiki da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ku masu imani, ku dinga ambatan Allah ambato mai yawa. Riba musulmi, yani wani sai ya zagi, har magana da zai maida sai ta subhanallah. Ma'ana in ka ga abin da bai dace a ce mutum ya yi ba sai ya aiwatar da shi, me za ka ce? Subhanallah. Kalmar subhanallah dikiri ne. Sai ka ga wani abin ta'ajibi ya burge ka, wani yaro ya karanta alkur'ani da sauti kyakkyawa ko ba tare da kula ba, Allahu akbar. Ma'ana kaga kalmar Allahu akbar ma'ana ambatan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kazalika waɗannan azkar ɗin yawaita su sai ya zamanto sun tabbatu a harshen. Kana yin atishawa bila shu'ur sai ka ce alhamdulillah. Ban tantance ba, kuma sai ce alhamdulillah. Inda watakila mutum cikin bacci zai ce atisha sai ka ce alhamdulillah. Me yasa ce alhamdulillah? Saboda yanzu ya saba da wannan kalma. Mun gane ko? Kenan sabanka da wannan kalmar shi yasa ba zan iya wuce ƴan uwa na musulunci a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sabona da wannan kalmar ba zai shiga ban daki ba tare da zikiri ba. Sabona da wannan kalmar bai zai iya shigowa gida ba tare da sallama ba, ba tare da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ba. To saboda haka kenan ƴan uwa masu girma, wannan yana tabbatar mana faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda Sayyida Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi jami'i ahyani. Manzon Allah yana ambatan Allah a cikin kowane yanayinsa. Har idan zai ci abinci sai ce bismillah. Kamar yadda manzon Allah ke gaya ma wani yaro yana cin abinci nan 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 nan, sai manzon Allah yake so ya gyara masa, yani Umar ibn Abi Salma ya ce ya ghulam, sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yace ya kai yaro, idan zaka ci abinci ka ce bismillah. Ba kenan yanzu mun doki karatu, mun doki darasi, in za mu fara ci abinci za mu ce bismillah. Kuma nan ma ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, kalmar bismillah. Wa kul bi yaminik, idan za ka ci abinci ka ci abinci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci gabanka. Kaga wannan karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ko na kare cin abinci sai in ce alhamdulillah, ko alhamdulillah alladhi at'amani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ai godiya nake ma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ciyar da ni, ya shayar da ni ba tare da wata dabara ta ba ko ba tare da ƙarfi na ba. A abincin nan horewa ce daga Allah. Wani mai arzikin ga abincin nan kala-kala, amma Allah ya haramta abincin bai iya ci.
In ko ya ci, to ba zaman lafiya. To ka kai da Allah ya baka dama, ka ci abinci, ka sha ruwa, ka karya kashi, ka ce alhamdulillah, to lalle ya cancanci ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka malamai sukan cewa wannan zikirin yana da kala kala har ya zuwa kala guda uku. Akwai ambatan Allah da harshe, akwai azkar ɗin da zan yi harshe ne zai dinga amfani. Misali, kamar yanzu an ce ku assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga zikiri ne kuma da harshe. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi gaskiya hadisin Abi Huraira, ruwaya Imam Bukhari da Muslim: kalimatani hafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Akwai waɗansu kalmomi guda biyu suna da sauƙi a harshe, ba wahala. Waɗannan kalmomin guda biyu suna da nauyi a bisa kan mizanin ranar tashin kiyama. Allah ya fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda ma'auninsa yayi nauyi ranar tashin kiyama, to yana cikin wata rayuwa da aka yarda da ita. Wata irin rayuwa ce? Shi yasa Allah ya ce mana cikin suratul Fajr: ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke ran mummune da tsatsa, ki koma zuwa ga Ubangiji ki, an yarda da ke kuma an yarda da aikin ki, kamar yadda Allah ke faɗa cikin suratul Ghashiya: li sa'iha radiya. Aikin da kuka yi mun yarda da shi. To saboda haka sai ce saqilatani fil mizan. Waɗannan kalmomin guda biyu suna da nauyi a wasu kan mizani ranar tashin kiyama. Habibatani ila Rahman. Allah mai rahama na ƙaunar waɗannan kalmomi. Waɗansu kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. Kun ga babu wahala. In yanzu na koya maka, yanzu kana iya haddace su. Yanzu ka ji su, a ce a rayuwarka ba ka taɓa jin su ba sai yanzu, kuma yanzu kake iya haddace su. Yasa malamai suka ce duk wani zikiri wanda ya tabbata da cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ya da wahala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Kaga da harshe ne. Irin su la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, ya Ubangiji, ka bani kalmar da zan dinga roƙonka ita ya Rab. Cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ruwa Imam Muslim. Sai man Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi: qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ko ga babu wahala ko? Annabi Musa ya ce kullu ibadika yaqulunaha. Yace ya Rabbi, ai dukkan bayinka sukan ce la ilaha illallah. Sai ce ya Musa, inda za a ɗauko sammai guda bakwai da waɗanda suke raya su na mala'ikai da ƙasai guda bakwai, a ɗora su bisa kan kifa guda, yani tahi guda na sikeli, a ɗauko kalmatu la ilaha illallah a ɗora ta tahi guda na sikeli. Sai Allah yake cewa la rajahat la ilaha illallah. A cikin wata ruwaya la malat la ilaha illallah. Da wannan kalmar ta la ilaha illallah ta rage ya samma bakwai da ƙasai guda bakwai saboda girmanta. Yasa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda maganarsa ta ƙarshe kayan ya bar duniya ya ce la ilaha illallah, wallahi ya shiga gidan aljanna. To mutum ba zai iya samun damar faɗar kalmar la ilaha illallah sai wanda ya zamanto a rayuwarsa ta duniya yana aiki da la ilaha illallah. To in ya zo mutuwa sai ka gina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har ya kuma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan bai aikin kalmar la ilaha illallah, to duk wanda zai talakkana masa la ilaha illallah ba zai samu damar faɗa ba. Yasa Allah ke da yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allah yana tabbatar da yani masu imani da faɗa matabbaciya, ita ce kalmar la ilaha illallah. Wa saddaqa bil husna, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Duk wanda ya bayar da dukiyarsa, yi tsoron Allah, ya fitar da haƙƙin Allah, ya gaskatar da kyakkyawar kalma, ita ce kalmar la ilaha illallah. To saboda haka kun ga yan uwa masu girma, dukkan waɗannan zikiri ne na harshe, musamman kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Ai karatun Alƙur'ani shi ma zikiri ne na harshe. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke tambayar mu mu zamanto masu karatun Alƙur'ani yadda ya cancanta. Allah sai tabbatar da cewa waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani mai girma.
To kuma karatun Alƙur'ani mai girma tare da Nura da fahimta da Nura da aiki da shi, to nan ne kuma za mu samu cikakken lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma zikiri ne, amma sai ya zama to da yawa daga cikin mutum kaurace ma Alƙur'ani. In kaga ya tsaya da Alƙur'ani, to lokacin da limamin ke karatun sallar asuba, barakallahu fikum, lokacin da yake karatun sallar asuba, in ma mai hutuwa ne a sallar asuba ne ko kuma sallar magriba ko sallar isha. Amma ba haka ba sai ga ya nisa da Alƙur'ani. To kaga wannan karanta Alƙur'ani zikiri ne na harshe. Akwai kuma zikiri na aiki, misali tahiyya zuwa masallaci, sallah, ruku'i, dokowa da ruku'i, tsayuwa, zama, tahiyya ta farko, tahiyya ta biyu da sauransu. Waɗannan dukkan ayyukan naka suna fassara mana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika kuma akwai kallon manya-manyan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, ka dinga ambatan Allah, tunani akan su yana madadin ambatan Allah madaukakin sarki. Ka halicci sama, ka kalli sama yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ta. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar anha. Kai ba ne ya tabbata ga wanda ya karanta irin waɗannan ayoyi bai yi tunani a kansu ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Saboda haka kenan kallon halittun Allah, halittar sama, halittar ƙasa, kallon tauraro, halittar wata, halittar rana, kai halittar duwatsu, yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, yadda Allah ya shimfiɗa hanyoyi, waɗannan dukkan su manya-manyan ayoyi ne waɗanda suke ba mu nuna mana girman Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ya cancanci mu yi masa bauta. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane abu akwai wata aya, ma'ana alama wadda take nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai yake, kuma shi kadai ya cancanci a yi masa bauta. Yan uwa masu girma, dan kalmomin da muka faɗa abin da ya zama to daidai, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu lada da ikon aiki da shi. Abin da muka kuskure wa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Salo Abubakar, Allah saka da alkhairi. Malam ya tunatar da mu, ya faɗakar da mu akan yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wurare daban-daban kamar yadda malam ya kawo mana, mummune na ƙwarai su ne waɗanda harshensu baya bushewa daga ambatan Allah. Kullum harshensu ɗanye ne ga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da yawan ambatansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya harshenmu kada ya bushe ga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da malam ya faɗa, siffofi guda 10 na mumunai, daga ciki akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci masu yawaita ambatan Allah maza da masu yawaita ambatan Allah mata. Ƙarshe Allah ya ce musu ya musu tanadi da tattali da wata ajiya ta musamman ta wani lada mai girman gaske, shi ne gidan aljanna. To Allah ya sanya mu daga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan yawan ambatan sa wanda ya tabbata cikin littafin Allah, suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ganin lokacin sanyi ne yan uwa, yanzu muna da malamai guda biyu za su biyo baya insha Allah. Kenan za mu wata takaitaccen lokaci, minti 25 biyar a taƙaice, su ɗan takaita karatun dan an ce miƙewa za su yi sai kowa ya mana awa awa idan buga sha biyu ba a ƙare ba. Muna fatan ana jagoranci malamanmu a ƙarshen littafin Allah da sunna.
Ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma dai ai mana haƙuri kaɗan, muna son ɗaya daga cikin ɗalibai ya zo ya karanta mana 'yan gwalagwalan ayoyi biyu zuwa uku domin mu ƙara wato samun kuzari da sauraron kalma ta Allah subhanahu wataala ta Alƙur'ani mai girma. Ɗaya daga cikin ɗalibai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Jazakallahu khair, Malam Jabir, Allah saka alkhairi, kuma Allah ba mu ikon aiki da waɗannan gulagulan ayoyi na Alƙur'ani. Insha Allah yanzu ba tare da lokaci ba, babban malamin mu a Sheikh Dr. Abubakar Alhaji Muhammad shi zai shiga da nasiha. Da fatan Allah jagoranci malam cikin abin da zai faɗa, ya samu dacen littafin Allah Alƙur'ani, ya samu dacen sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ingantatta. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, wannan unguwa ta Karakara, domin sabga ta aure da kuma faɗakarwa. Allah sanya albarka da al'allama a Sheikh Al'imam Muhammad Kabiru akan wannan ƙoƙari da ya yi na nazzama wannan wa'azi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Sannan kuma da Sheikh Malam Salih Abubakar wanda ya gabata ya ba da nasiha mai matuƙar muhimmanci akan mumuni ko da yaushe ya kasance a cikin ibada Allah. Hanya mafi sauƙi shine ka dawwama akan azkar. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Da kuma malamin da zai zo gaba, Sheikh Malam Mustapha, insha Allah. A taƙaice yan uwa, ɗan mawdu'in da nake so in ba da magana akan shi kusan yana da alaƙa da mawdu'i na Sheikh Malam Salih ta wani ɓangare, ganin cewa mutum ya dawwama ya kiyaye azkar, to kuma ya tsarkake zuciyar shi, to yanzu yana buƙatar tsarkin gangar jiki, tsarkin jikin shi da tufar shi da gurin sallar shi, da kuma tsarki na shari'a na yin ibada. Wannan shi ne ɗan maudu'in da zan yi magana a kan shi. Na farko, mahimmancin tsarki karan kanshi. Tsarki yana da mahimmanci. Ganin lokaci ne muke ciki na sanyi, sau da dama mutane suna sakaki wajen kiyaye tsarki, in ma tsoron taɓa ruwa, in ma jin sanyi, in ma kasala, in ma kuma shaiɗan ya yi samun damar ruɗan mutum a irin wannan lokaci na sanyi. Tsarki yana da mahimmanci mai girman gaske. Yana sabbaba wa mutum ya samu soyayyar Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. At-tawwabin su ne wanda suke koma zuwa ga Allah, suke tuba zuwa ga Allah. To Allah yana son su saboda zuciyarsu kyakkyawa ce. In suka yi laifi ba sa dawwama a kan shi, sai sun koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu. Su tuba zuwa ga Allah, sun gyara zuciyarsu. Babban abin da ya sa ka samu inkisarul qalb shine zikirullah, ambatan Allah, wanda muhadara ta riga ta gabata kan shi. To kuma baitin haka kuma hallo dan ka cike imaninka, to tsarki wani ne masu tsarki Allah kuma yana son su. Shi yasa ya hazo a hadisi annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki yanki ne na imani. Idan mun ga wannan ayar da muka riga muka karanto, zai nuna mana ma'anar hadisin manzon sallallahu da ke niyya haka. Tsarki yanki ne na imani, yani ɓangare na imani yana cikin zuciya da tuba zuwa ga Allah da ayyuka na zuciya. Ɓangaren kuma yana cikin tsarki, tsarkake jiki, domin ibada tana tsarkake ka, ta sanya ka samu cancanta shiga aljanna. To dole kai ma sai ka shirya tsarki ne muhimmanci gare shi. Sannan gurin da mutum zai yi ibada da sallah da sauransu duka wa ya tsarkake shi. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'i sujud. A tsarkake ɗakin Allah, masallaci. Wannan yana daga cikin alama da take bambance masallatayya na Ahlus sunna wanda suke ƙoƙarin bin sunna ta manzo Allah sallallahu da akan sauran masallatayya, tsaftan masallaci. Wallahi in ka je wani masallacin, rashin tsafta, tautau yana yawo, tsarka tana yawo, ƙasa, datti, wari, wallahi baka iya yin sallah hankalinka. Amma masallatayen Ahlus sunna yana daga cikin abin da yake bambanta su, za ka yi sallah wala Allah masallacin ya yi ɗakin kama kwanciya hankali da tsafta. A sa turare, kuma za a ga waɗanda suke lura da wannan aikin ba biyan su ake ba. Wallahi ba biyan su. Wannan makami ne annabawa. Irin hidima ce ta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Waɗanda suke lura da wannan abin ba biyan su ake ba. Kaga wannan duka muhimmancin tsarki. Kada mutum ya fahimci tsarki da ake cewa tuhuru shatrul iman wa ma shakala zalika, kada mutum ya fahimce shi arwalla kawai fa hasb. Na'am, arwalla ita ce kan gaba da ita da wanka da taimama da sauransu, amma hatta da tsarki na gurin sallah shi ma yana ciki. Wallahi abun kunya ne a ce kana unguwa kana sallah a masallaci, wannan masallacin yana da kazanta. Abun kunya ne a masallaci tautau ya cika ta ko'ina, amma ba a lura da masallaci. Wallahi ya kamata duk wani matashi, duk wani mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance hammin shi yaya za a iya gyara masallaci. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake lura da gyara masallaci da sanya mashi turare, ya samu matsayi mai girman gaske a musulunci dalilin wannan ne aiki shi, har ma ya shahara da shi da zuriyar shi ake ce mashi An-Nu'aym al-Mujmir. Ai an yi lissafa shi zuwa ga aikin da yake sa turare da yake a masallaci. Al'in tsaftace masallaci yana da mahimmancin gaske, shi ma ɗan nau'i ne na da yake da suna yani tsarki. Sannan kuma hallo tufa, wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufanka. Yaro za ga mutane, musamman mutumin da yake aikin hannu, aiki na hannu, aiki na ƙarfi, ko kuma aikin shi ya shahi yani da akwai abin da ya shahi ƙarfi ko makamantan haka, ba yi bayani ba, misali ba, almin kowa ya fahimta aiki na ƙarfi ko kuma mutumin da yake aikin da akwai yani takaddusi, taruwar wari a cikin shi. Wani za a ga haka zai tashi bagan bai je yi sallah, bai san da cewa ba idan ya je ya sallah a haka dan uwan shi wanda yake kusa zai ji sallah, ba zai samu ba khushu'i. Idan za a shar'anta mutumin da ya ci albasa kai ya zo sallah ta jam'i, an ɗauke mishi, ya tsaya a gidan shi ya yi sallah. Ina ga kai da kake cikin daudar da tari albasa ba. Mutumin da ya ci tafarnuwa in za a ɗauke mishi jam'i, ina to ga kai wanda kake daudar da tari tafarnuwa wari. Wannan in mutum ya zo da dauɗa, wani ma sai ya sha sigari ya gama zai ɗora a wala shi, ko kuma bayan ma ya yi arwala zai sha sigari yana wari zai zo. In kuka yi rukuni warin zai fara zo ma, in ka kai sujjada to duka nishin shi yana shiga cikin nishin ka. Ka ga mutum ya yi sallah babu kushuri babu nutsuwa. Wallahi kuma yana faruwa. A wani ya ce a'a, yani shisha ce da yake da suna tsaftatacciya ce, taba ce ta Larabawa, babu maganar Larabawa.
Shisha haramun ce da ita da bal mata ma ita ba hasan. Sai ya ce bari in sha ta. Wannan abin da kake fudin da ake sa mata kana ganin yani kamshi gare shi, wallahi duk mutumin da baya shan ta ya yi kinta, kuma cutarwa take. Wadah wanda ke da ya kamata ɗan uwa a yi ƙoƙarin lura. Bal ma khuzu zinatakum inda kulli masjid, ba wai tsafta ba kaɗai, yani kawa ado, saboda mai yin sallah yana munajati da shi da Ubangiji shi, kamar za ka tattauna, za ka ga Allah Maɗaukakin sarki, ka yi magana da shi. Shi yasa mutum in zai je sallah ya shirya ya hayya awa sallah. Sallah an shar'anta, saboda abu ne mai girman gaske sallah, an shar'anta yin tsarki a kanta. Duk wani nau'i na tsarki da ka sani an shar'anta ma wajen yin sallah, kama da tsarki na gangar jiki, ka tsarkake gangar jikinka da najasa, kama da tsarki na tufa, ka tsarkake su, kama da tsarki na gurin yin sallah, kama da tsarki na shari'a, arwalla ko wanka na ibada ko kuma taimama, ta an shar'anta. Kama da ba wai tsarki ba ma wannan wanda ya shafi na gangar jiki wanda yake a hili kowa na ganin shi, hatta tsarki na zuciya an shar'anta ma. Fa iza ataita ila salah fa farrigh qalbaka min ad-dunya wa shawatiha. Idan zaka zo sallah, zuciyarka ka ɗauke ta kamar buhu ne, ka zazzage abin da yake ciki na duniya, ka zo sallah kana mai tsarkin zuciya, kana mai mai da hankali zuwa ga ibada. Shi yasa idan mutum ya yi sallah babu niyya kyakkyawa, wannan sallar sunanta kamar babu. To duk wani tsarki da ka sani an sha daga cikin shi arwallah, daga cikin shi arwallah, kawai da Allah maɗauki sarki yake wadi a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu, zuwa ƙarshe. Allah maɗauki sarki ya bayyana yin arwallah in za a je zuwa ga sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ce: la tuqbalu salatu ahadukum idza ahdatha hatta yatawadda. Ba a amsa sallar ɗaya daga cikin ku idan arwallar shi ta warware har sai ya yi arwallah. Kenan tsarki yana da muhimmanci a sallah, ba ta yadda za a amshe ta in baka da arwallah. Sallar nan hatta da sallar gawa. Wasu da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa a sallar gawa tsayuwa ce kaɗai, babu rukuni, babu sujjada, ba sai ya yi tsarki. Sai ya ce a ai ga shi sujudu shukur kawai ya yi tsarki, tunda sallah ce mai sujjada kaɗai, ba dole bai yi tsarki. Shi wancan ya tabbata ba kayan tsarki, amma sallah ta gawa dole ka yi tsarki, ka yi alwala. Wadah. Ko da an sharanta ma wasu al'amuran babu sujjada a ciki, babu rukuni a ciki, kenan dole sai da tsarki. Ko ma wace ya sallah ce wadda ta amsa sunan sallah, sujudu shukur da makamantan haka, wannan su an kayyade su da sujud da ya basa amsa sunan sallah kai tsaye. Sannan manzala sa sama ya nuna cewa bal sallah kamar ɗaki, kamar gida ne, bakka samun mabuɗin wannan gidan sai da tsarki. Manzala ce miftahu salah at-tuhur, mabuɗin sallah tsarki, mabuɗin sallah tsarki. Yana daga cikin abin da yake nuna muhimmancin tsarki, arwalla sababi ne na kankare zunubi na bawa. Idan mutum ya yi arwalla cikakka kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar, to wannan kankare mishi zunubi take. Da yawa daga cikin yan uwa malamai sun yi rubutu akan sifa ta sallah, ana da ƙoƙarin kiyayewa, amma wani inda za ka zo ka kalli yadda yake arwalla, wallahi sai ka yi mamaki. Yana karanta hadisin magana cewa wailul lil aqab min nar, kwarin azaba ya tabbata ga diddigen da ruwa bai taɓa shi wajen wanke arwalla, amma za a ga in ya tashi ma da ruwa yake, ba ruwan shi da ya duba ɗan yatsu, ba ruwan shi da ya tabbatar da ya sa ruwa a tsakaninsu. Kaga wannan duka kusakurai ne suna faruwa. A tafin kawarka, wannan kwalmi-kwalmin da ake samu a tsakiyar tafin kawa daga ƙasa, dole sai ka wanke shi. Duka wannan kusakurai ne suna faruwa. Kenan mutum ya kiyaye sallah, manzala sana yake arwallah Manzo Allah ke cewa idan bawa ya wanke huskar shi, zunubin shi suna sauka daga huska, ƙarshen ruwa da ƙarshen ruwan da yake sauka yake zuba daga cikin huskar shi lokacin da ya wala kuma Allah har ya wanke hannun shi har kawai shi da sauran abin da ya zo. Sannan kuma Allah da Usman, manzo Allah sai yake cewa duk wanda ya arwalla kamar yadda na koyar, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi abin da ya riga gabata na zunuban shi. Yani malamai suke cewa zunubai saraya, ba manyan zunubai ba wanda ya kai matsayin kabira ba. Sallar shi za ta kasance nafila, ƙarin lada a kai. Yani kamar abin da kake buƙata ka samu da sallah a wannan arwala in ka cika ta cika kamar yadda maza ya koyar, ka riga ka same shi, sallar ƙarin lada ne. Sannan kuma Allah ya tabbata manzo Allah sun ke cewa duk mutumin da ya yi arwala kwatankwacin arwallar da ya yi, bayan ya yi arwallar sai ya yi raka'a biyu, wanda raka'a biyu ita ce ake cewa sunnatul wudu. An shar'anta wa bawa duk lokacin da ka yi arwala ka yi raka'a biyu ko sama da raka'a biyu, abin da ya sa almuhim dai sunnatul wudu tana fara daga raka'a biyu. Ana so duk lokacin da ka yi arwala, a kowane lokaci ne, ko da a lokacin hani ne, domin nafila ce wannan mai sababi. Ita nafila mai sababi ana yin ta ko a wani lokaci. To duk lokacin da ka yi arwala an shar'anta maka ka yi nafila raka'a biyu. Sannan kuma zo an shar'anta maka a kowane lokaci ka dinga zama a cikin tsarki a arwala, kowane lokaci ya kasance kana cikin arwala. Sannan kuma zo an shar'anta maka duk in ka yi arwala ka yi nafila sunnatul wudu, nafila ta arwala. Manzala sai ya ce duk wanda ya yi arwala kamar yadda na koyar, ya yi sallah raka'a biyu da khushu'i, wanda bai zantar da ran shi ba a cikin shi, yani bai ba wasa da khushu'i, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin shi. Bilal bin Abi Rabah radiyallahu anhu, mu'addin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai kiran sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Abi Rabah, manzon Allah ya kira shi ya ce, na ji ƙaran tafiyar ka a gaba da ni, na ji ƙaran tafiyar ka a gaba da ni a cikin aljanna. Wani aiki ne ba ka wannan matsayin da har kake gaba da ni ina jin ƙaran takalmanka a cikin aljanna? Ga yawon wani aiki ne? Yani wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da yawa wanda manzo Allah su ne saurari ƙarar tafiyar shi a gaba da shi. Ya ce wa manzo Allah, ya ce ina tunanin babban abin da ya sa na samu wannan shi, na kasance duk lokacin da tsarki ya yanke min sai na jaddada shi na sake a duk lokacin da kuma na yi arwalla a dare ne ko a rana ne, sai na sallaci abin da ya sa a gare ni, raka'a biyu, raka'a huɗu, ko abin da ya sa a gare ni. Kenan Bilal ya kasance yana mudawa wata bahara, yana dawwama akan tsarki. Sannan kuma Hallo ya kasance duk lokacin da ya tsarki sai ya yi nafilar wudu. Wannan sababi ne wanda yake sa ka samu matsayi mai girma a aljanna. Bilal bin Abi Rabah. Sannan kuma kenan wannan yana nuna mana kiyaye arwalla da dawwama akan arwalla yana yassare maka hanyar shiga aljanna. Wadah. Sannan kuma hallo arwalla tsarki alama ce da take bambance wannan al'ummar da sauran al'umma. Manzo Allah sai ke cewa inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalina min athar. Al'umma ta za a taro su ranar tashin kiyama suna masu hasken fuska da hasken hannaye da ƙafafu na daga alamomi na haka za ta da al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa cika arwalla yana ƙara tabbatar ma da wannan hasken ranar tashin kiyama. Sannan arwalla haske ne ga bawa ranar tashar kiyama, kamar yadda muka gani a hadisin da ya gabata. Kuma manzala sun ke cewa tablughul hilya min al-mu'min haythu yablughu al-wudu.
Kawa da ado da haske yana zuwa ga mutum duk inda arwalla take taɓa lokacin da ake, duk inda arwalla yake kaiwa, to kawa da ado da haske yana tabbata da ba. Sannan ɗan uwa, arwalla ɗaya ce daga cikin sababin da yake sanya ka barranta da shaitan. Kuma sirrin da yake ciki, sirrin arwalla yana cikin shaƙan ruwa a hanci, wanda da yawa mutane suna sakaki da shi. Wani ya ce la, in na yi wallah ciwon kai, in na yi zafi nake ce a cikin matsala ta yi wa qalib fil istinshaqi ma lam takun sa'iman illa an takun sa'iman. Ka kai makura wajen shaƙawa a hancinka, sai dai ka kasance ne azumi ne. Wanda ci gaban likitanci, karatun ya dirasa ta likitanci ta nuna cewa wannan ruwa da za a dinga sashi a hanci yana wanke dattin da yake cikin hanci da mura da makamanta haka. Shi yasa idan mutum hancin shi ya toshe, da akwai wani abu da likita suke cewa ghasilul anf, a wanke mishi hanci shi, a sa ruwa ta wannan hanci ya huto ta ɗayan hanci, a sa ruwa ta wannan hanci ya huto ta ɗayan hanci. Shi kuma wanda za su abin da ya isharar ka shaƙa ruwa. Duk arwalla in za ka yi a kadarta a kaɗan ka yi arwalla biyar. Wannan mutumin da yake cewa ni kawai wajibi kaɗai zan sauke, shi ne wanda yake yin arwalla biyar kaɗan a cikin wani. Amma bayan na gari kullum suna tare da arwalla. Zai kasance duk arwalla an kai sai ka shaƙa ruwa a hanci. Wannan yana wanke ma duk dattin da yake cikin hanci na majina da amosani da makamanta haka, sannan kuma yana ƙara kaifin basira. Ina ga wanda zai ce ya ni in na tashi in ina so in yi karatu ko in ina so in wartsake, eh na sha shayi ko eh na sha me yake da suna ko sigari ko makamanta haka, ka bari gashi yawan maza Allah, ka bar haram, ka bar abin da yake ko da ba haram bane ba, gashi yawan maza Allah mai sauƙi shine ka yi arwalla ka shaƙa ruwa a hanci, za ka je ka garau. Wani za a ga ya ɗauko tabar nan da ake ce mata sultu, ya shaƙa, ya girgiza kai, ya harari mutane, ya yi kurkuru ne to ba ya ke wani cewa subhanallah. Musamman wannan lokacin na sanyi, lokaci ne wanda ake samun alhumul addini, ƙwaƙwalwa tana daskarewa dalilin cikushewar majina. Majina tana da cikin abin da suke daskara ƙwaƙwalwa. To shaƙa ruwa lokacin arwalla yana daga cikin maganin da yake magance wannan abu. Wannan mutane suna su suna sarki da shi. Maza da ta ka kai makura wajen shaƙa ruwa a hancin ka sai in kana azumi. In kana azumi kaka kai makura don kai ya wuce maka. In kana azumi kanka idan kai ya wuce maka, ma'ana shi kenan makurar da aka ce ka kai ko da ya wuce maka, ka haƙƙaƙa rarrafin mazala manufa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice abin da zan rufe da shi shine hadisi na Abi Huraira wanda muttafaqun alaihi ne. Mazala suke cewa shaytan yana yin ɗauri a kan ɗaya daga cikin ku in ya kasance yana barci, yana yin ɗauri guda uku. A kowane ɗauri in yama a ƙwaƙwalwarka, sai ya dinga ce ma ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa, ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa. Ya karma ya ƙara cewa ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa. Sai ka dinga jin a mafarki kamar ka tashi, kai kuma baka tashi ba. Ka dinga jin a mafarki kamar ka yi sallah asuba, kai kuma baka yi ba. Ka dinga jin a mafarki ka tashi ka duba mantar, kai kuma baka duba. Shedan ya riga ya gama da kwakwalwarka ya yi dare. Ya maza Allah ya ce idan bawa ya tashi ya ambaci Allah, ya yi azkar wanda Sa'ad Sheikh Malam Salih ya bayyana mana, ya yi ambatan Allah, ya yi zikiri, to ɗauri ɗaya zai warware. Kenan kakka yarda ka motsa a barci baka ambaci Allah ba. In ka motsa baka yi ambatan Allah, to za ka ji kasala, shekan ya ka zo ya dabaibaye ka, domin yana gudana a cikin jinin ɗan adam. Sai dabaibaye ka, ka ji kare kasala. Kana tashi abin da ya kamata ka fara yi ambatan Allah. To kulli dai zai warware. Sannan idan bawa ya tashi ya yi sallah kulli ɗaya, idan bawa ya tashi, idan ya baicin ya yi ambata Allah ya tashi ya arwalla, kulli ɗaya zai warware. Malamai suke cewa kullum nan yana warwarewa lokacin da bawa zai ja ruwa ya sa a hancin shi ya shaƙa, ya kai makwa wajen shaƙa. Dan akwai yarda ka yi arwalla ta je kana yi ka, dole za ka dinga yin kasala. Ka ga mutum ya zo sallah a masallaci, ya zo sallah yana cikin sahun gaba, liman ya tashi yana cikin ruku'i yana barci. Wannan wace irin asara ce. Alamun hanya a wannan nan an yi ta cikakkiya wurin wanda manzala ya umarci ce asbighul wudu'a, ku kai makwa wajen cika arwalla. Kuma ya ce wa bayan filistinka ya kamata a lura da irin wannan sadakarwa ta da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzala ya ce idan kuma baicin ya yi arwalla ya raka'a biyu ya yi sallah, to daurin na uku zai warware. Idan mutum ya yi waɗannan ababen guda uku, manzala sama likita ne na jiki, likita ne kuma na zuciya. Manzala ya ce idan mutum ya yi waɗannan ababen guda uku, asbaha nashitan, zai kasance yana da nishaɗi kamar wani ingirman doki wato. Sannan kuma hallo tayyiban nafs, zuciyar shi tana mai daɗaɗawa, yana mai farin ciki da zuwa. Kaga likita, likitancin gangan jiki ka kasance nashifar, sannan kuma hallo ta zuciya ka kasance kana mai fara'a mai annashuwa. Idan mutum ya yin wannan ababen guda uku a tashe shi, to asbaha khabisan nafs, yana mai baƙin ciki da zagi kala kala da rashin tunani da sauransu. Kaslana, yana mai kasala. Ainihin ɗan uwa, wannan shi na taƙaita abin da ya shafi wani ɓangare daga cikin wasu fa'idodi da wani mahimmanci da ke tsarki yake da shi, khasatan yani arwalla. Abin da ne ya masu ya cikin mizan na hasanat, kuma abin da ya kuskure Allah gafarta mana. Ina ƙara jaddada godiya da girmamawa ga malamai da suka tsara wannan, Sheikh Malam Kabiru da Sheikh Malam Saleh da Sheikh Malam Binta, Allah saka alkhairi a wannan tsara wannan wa'azi da ci gaba, kuma da sauran 'yan uwa wanda suke kama. Allah sanya albarka, Allah sanya alkhairi. Shukran, jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Abubakar Alhaji Muhammad. Hada kai kai ma a ciki. Allah sanya albarka kuma Allah sa mu yi da shi. Kuma ƴan uwa musulmi, kullum addu'ar malamai da nake kira zuwa gare ku, kada kuma ce da ƴan agaji mu da sauran ƴan uwa wa'inda duk unguwa ko gari ko wani bagire in muka je sukan bar lokacinsu su hayo abin hawansu su isko mu domin sauraron kalmar Allah. Allah saka mana da alkhairi duka. Yan uwa musulmi, kuna ganin yanayin da muke ciki, akwai sanyi yau. Ka san wani zai tsaya a wannan gurin sai jarumi. Eh, tana goma ta gabato. Kenan muna fatan ana samu cikin jarumai masu juriya akan neman lada da alkhairi a wurin Allah. Wallahi ɗan uwa, mu ƙara godiya ga Allah. Ba ƙaramar nima bace ba. Haƙuri a wurin wa'azi, haƙuri a wurin sauraron kalmar Allah, haƙuri a wurin sauraron sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallama, ko ana ruwa ko ana iska, ka jure domin wannan abu, wallahi ba ƙaramar alkhairi ba sai wani da wani. To muna fatan ai mana ɗan haƙuri kaɗan, insha Allah ko malamin mu a Sheikh Mustapha Abubakar minti 20 zaka muka bashi, dan aka bashi sai kai mu hasha ɗaya. To amma gare dai san mun ɗan takaita mashi lokacin ya mu samu gwalagwalan ayoyi da sunna ingantatta domin ta zaburar da mu kuma mu yi tarayya da mu da shi duka a cikin ladan. Allah saka mana da alkhairi, Allah ya jagoranci malam. Aka maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Diba game da abin da manyan malamai suka gabata game da ambatansa a wannan majalisi mai alkhairi mai albarka.
Da za mu takaita game da waɗannan abubuwa masu daraja wanda suka fito daga cikin zuciya, za mu takaita mu watse a wannan, ya ishe mu game da abin da ya shafi tattaro mu a wannan guri. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Abin da zan tunatar da juna, diba da cewa wanda suka gabace ni sun tattauna ne akan abin da ya shafi tsarki na zuciya da tsarki na ɓangaren abin da ya shafi gaba. Zan so na ƙara tunatar da junanmu akan abin da ya shafi mu karan kanmu, mu mutane wanda muka zama to al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi ne na babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisi ne kuma kudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake hakaito mana daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani cewa duk wanda ya zamanto yake kiyayya da wani masoyina, yake kiyayya game da wani bawan Allah wanda yake kiyaye dokokina, Allah subhanahu wataala yake cewa faqad azantuhu bil harb, hakika ina masa shedar shirin yaki da ni, inji Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma a wata ruwaya faqad ba'azani bil muharaba, kamar ka huto ne, huto na huto da Allah, ka huto ka ce Allah na shirya, zo mu zo mu faɗa, kawo ka ai ba ƙaramin aiki ka ɗauko ba. To wannan ɗan uwa musulmi, duk a yayin da kaga mutum iya kiyaye dokoki na Allah, to iya abin da zaka iya yi, ka so shi dan Allah. Kada ka je gefe guda kana zagin abin da yake karantarwa, abin da yake dora mutane akai, abin da yake kiyaye dokar Allah subhanahu wataala a kansa. Wannan ƴan uwa musulmi, za mu fahimci haka ne a cewa shi wane ne wali na Allah, wane ne wali, domin manzon Allah ya faɗa dai a madadin yadda Allah ya faɗa, shi ne cewa man adali waliyan, wane ne wali? Allah subhanahu wataala da kansa a cikin Alkur'ani ya ambata wane ne wali. Allah subhanahu wataala ya cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce ku saurara, lalle waliyai na Allah subhanahu wataala babu tsoro a tattare da su, sannan kuma babu baƙin ciki a tattare da su duniya da lahira. Saboda a duniya ba za ka yi tsoro ba, saboda ka san cewa iya ƙoƙari kana bin dokoki na Allah. Za ka ga wanda yake saba wa Allah ya fi ka rashin bacci mai daɗi, ya fi ka shiga cikin ƙaƙanika na rayuwa, saboda iya gudun kar mala'ikan ɗaukar rage cin masa. Amma iya mummuni ya san ya bayar da iya abin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora masa, to iya tsammani rahmar Allah, din da yake akwai tsoron, amma kuma akwai ƙauna ta rahmar Allah subhanahu ta'ala a tare da shi. Sannan Allah ce wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki a ranar kiyama. Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne wanda suka ba da gaskiya da samuwar Allah, suka ba da gaskiya cewa kuma babu wanda ya cancanta abota masu sai Allah, suka yarda cewa kuma Allah zai tayar da su a ranar alkiyama ya musu hisabi. Su ne allazina amanu. Sai Allah ya ce kuma wa kanu yattaquna, kuma suna tsoron Allah. A nan gurin attaqwa da aka ambata a nan gurin wa kanu yattaquna, to a nan gurin malamai suke cewa yaya mutum zai zama wali? Suka ce man kana lillahi taqiyan kana lillahi waliya. Duk wanda ya tsoraci Allah to zai zama waliyin Allah. Ba kamar da kisa a kwakwalen mu ba, ai wali wani ya mutu ya haska an ga gari ya ɗauki haske, makamancin wani. Duk wanda ya mutu iya mai iya da tsoron Allah, to ya sani cewa ya tabbata masoyin Allah ne kuma waliyin Allah ne. Al-Imamu Ali, wanda ne mu iya cewa ko mu ce babban sahabin manzon Allah, domin wannan akwai wasu ƙungiya da suke amfani da wannan kalma, to mu ce babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ali radiyallahu anhu, an tambaye shi game da me ake nufi da tsoron Allah, domin kai da ni da ku kowa yana buƙatar ya samu tsoron Allah. Ana dangana wannan azari zuwa gare shi, sai shi abin da ake nufi da at-taqwa shine al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahim.
Yace tsoron Allah shine mutum ya tattara waɗannan abubuwa guda huɗu. Da zaran ka tattara su, to ka gode wa Allah, albishirinka ka samu wasu manya-manyan abubuwa da suke nuna cewa kana da tsoron Allah. Yace na farko shine al-khawfu min al-jalil, a same ka kana tsoron Allah fi sirri wal ilal, a dukkan rayuwanka, a cikin gidanka ne, a kasuwancinka ne, a gurin aikinka ne, a bulaguranka ne, a zaman gidanka ne, ya zama to kana sanya tsoron Allah a cikin zuciyarka. Kuma ana sanin cewa wani iya tsoron Allah shi ne duk a yayin da wata mu'amala ta haɗa ka da mutum, ta kuɗi ce, ko ta daraja ce, ko ta mutunci ce, ko ta wani abu ne na rayuwa, to za ka sanya tsoron Allah a cikinta. Shi ne alkhawfu min al-jalil. Na biyu ce wal amalu bit tanzil, shi ne a same ka jagoran ka shi ne alqur'ani. Duk a yayin da aka same ka wanda yake maka jagora wajen bautar Allah subhanahu wata'ala ya zama to alqur'ani da abin da ya inganta daga taska ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kaga mutum yana bibiyar abin da ya inganta daga ainihin manzon Allah, yana bibiyar alqur'ani da fahimtar maza na jiya, su ne sahabban manzon Allah, to ka sani cewa iya da wani yanki na tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai ce abu na uku, wal isti'dadu li yawm ar-rahil, al-khawf min al-jalil wal amal bil tanzil wa rida bil qalil. Sannan a same ka kana da yarda, ma'ana kana da gamsuwa akan abin da Allah ya yanka maka komai kankana su na rayuwa. Wanda ƴan uwa a nan an zubar da yawa daga cikin mu, zaka ga da yawa mutane suna hangen rayuwar wasu da suke sama su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hani mutum ya ringa diba wanda yake sama da shi. La tanzuru ila man huwa fawqakum, kida kada ku ringa dubi zuwa ga wanda ainihin suke sama da ku. Kida unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ashjaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum. Kida abin da ake so ga gare mu shine abin da Allah ya yanka mu na arziki, abin da Allah ya yanka mana wani abu na rayuwa, to mu takaita a kansa. Da yawa akwai bayin Allah da suke diba kai ma rayuwarka. Duk inda ka kai da ƙarancin abin hannu, wallahi akwai wani na kasan ka ce yake dama a ce na kai matsayin wani, dama a ce wani a yanda Allah ya yassare masa, ni Allah ya yassare wa. Shi yasa kada ka rena kanka a iya abin da Allah baka na rayuwa. Shi ne mutum ya dangana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal gina bi kathratil arab walakin al gina gina nafs. Ba wai wadata bace ba yawan kayan alatu, yawan motoci, yawan gidaje, a'a, hakikanin wadata shine wanda Allah ya bashi wadata ta zuciya. To shine a nan sai a yake cewa shine mutum ya zamanto yana wadata da kaɗan daga abin da Allah ya yanka masa. Sannan na huɗu sai ce wal isti'dadu li yawmir rahim. Aga mutum yana tanadi, yana guziri saboda ranar da za a gabta a je zuwa ga ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, ka zamanto mai tara guziri kafin mutuwar ta zo. Yau a kaddara a cikin sahin nan a ce gobe za ku yi tafiyar kafa, amma ba ko ina za ku tafi Difa. Gobe gobe nan kuma a kafa za ku tafi. Na tabbata duk wani bargo da ake buƙata sai ka neme shi. Takalmi da saba da sanye, komai sai ka tanada. Saboda ka san hanyar nan wa idan baka ɗauki guzuri ba za ka halaka, ko har da abinci. To dan Allah, rayuwar duniya ka mata tanadi, za ka yi bulaguro ila ga zuwa lahira. Ai babu abin da ya cancanta a masa guzuri sama da lahira. Shi yasa kuma Allah ce wa tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Mafi alkhairun guzuri ko shi ne tsoron Allah. To shi ne ce wal isti'dadu li yawm rahil, kai tanadi game da ainihin ranar da za a lafta a je zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ƴan uwa musulmi, wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Sai kuma Allah yake cewa wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratuhu alayhi. Bawana da dai bai taɓa neman kusanci da ni ba da wani abu wanda na fi so sama da abin da na farlanta masa. A same ka sallar asubahi kana barata a lokacin da. A same ka ɓangaren abin da ya shahi azumi da Allah ya farlanta kana kiyayewa, duk wata doka da Allah ya farlanta a same kana kiyayewa. Za ga wasu mutane suna sarki akan addinin Allah, wani za ga ya ƙi da zakka amma sai ga ya zo ya fi kowa sadaka a unguwa. To ajiye sadakar ka ka hudda haƙƙin Allah, wannan shi da ake nema a gare ka.
Na'am.
Wani za ka shi da yawan azumin nafila, amma ana bin shi watan Ramadan. To ka gani, ka je ka biya watan Ramadan da ake baka, sannan sai ka zo ka yi azumin da ake zama tun nafila ne. Babu abin da ke sa Allah ya so bawa sama da abin da aka dora maka sauke shi. Za ka ga wani akwai ƙoƙarin salatul duha, akwai yin salloli na bayan sallar farilla da sauransu, amma kuma za ka ga wasu sallolin sai ya ga dama ke tare da jama'a. To babu abin da ke sa Allah ya so bawa sama da abin da aka dora maka ka sauke shi. Sai Allah ke cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. To kaga ce ba san nafila, a'a, bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da nafilfili har sai na so shi. Mummunin da yake jajircewa wajen yin nafilfili da karatun Alkur'ani da ayyukan da ba a ɗora masa ba, ya fi mummunin da zai taƙaita akan farilla kaɗai. Yace ni na yi farilla, na yi azumin Ramadan, sauran kawai ni na tsaya. Wannan mummunin ya fi ka alkhairi, saboda ya tabbata yayin da Allah ya karɓi rayuwar ɗayan mu a ranar alkiyama, idan aka samu naƙasu a cikin ibadodinmu, Allah zai umarci mala'iku a ce ku duba wannan bawan nawa, hal min tatawwu, ku duba wani iya da ayyukan lada da ya aikata. Idan akwai nafilfili, sai a ɗauki wannan nafilfili, sai a toshe wannan gabar da ya samu, gibi da ya samu na farilla. Kenan ɗan uwa, aikin lada na nafila da ba a ɗora maka ba iya da lokacin sa shi ma. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, har sai na so wannan bawa. To ɗan uwa, albashirin mu, so da yawa zaka ga ɗan adam yana bautar Allah, yana ayyukan alkhairi, sai daga cewa wai shin wai wannan ibadatawa akwai wani tasiri da yake nuna cewa lalle na samu kusancin Allah, ko kuma wai ibada na tana karɓuwa a gurin Allah? To an baka wani reference, an baka wani abu da zaka iya ganewa da kanka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana cewa fa iza ahbabtuhu, idan na so bawa, to kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Idan har na so bawa, kina alama cewa ayyukan da alkhairi yana zuwa gun Allah ko Allah ya yarda shi. Allah ya ce to in na so ka, ga alamar cewa Allah ya san ka, zan kasance jinka wanda kake ji da shi. Da ni da kai, wai dan Allah, duk abin da muke ji mun yarda cewa Allah ya yarda wannan abu? Tambayi kanka da kanka. Ka san dai Allah baya son waƙa. Ka san dai Allah bai son waƙa. To tambaye kanka, wannan waƙe-waƙe da kake ji kala-kala na saɓon Allah, da ma wanda ma ka kaddara ma kaɗe-kaɗen ne kawai, ka kaddara ma babu zagi, babu alfasha a cikinsa. Ka san dai da za a ce an gayyace ka wajen wani babban malami wanda ake jinsa a cikin al'umma, na tabbata ba za ka zo ba da salula a cikin takakuna waƙa ka zo musu. Wannan mutum ba ɗan adam. To Allah ce zan zamanto jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zamanto ganinsa, idansa wanda yake gani da shi. Wayarka, dan Allah, kai ka yarda a ce babanka ko kuma malaminka ko kuma wani wanda kake jin yauninsa a duniya, ka yarda tun daga sahi har dare yadda kake mu'amalarka ku zo ku rinka kallo ɗaya da shi tare da shi, ka yarda? To ina ga Allah? To nan ma alama ce ta cewa lalle maka bincike imanin. Wallahi akwai da yawa wanda in sun keɓance da waya sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in Allah ya zama ganinka, to duk abin da zaka kalla abu da Allah ya yarda shi. Shi yasa kenan in kaga cewa kana kallon alfasha da mugun abu, to wallahi ka gyara imaninka. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yadahu allati yabtishu biha, zan zamanto hannunsa wanda yake tabawa da shi. Bangaren abin da ya shafi duk wani abu na mu'amala, ko salulan ma da zaka danna ka shiga gurin da aka ce maka mamnu' ne, mamnu'ud dukhul, an sa maka an hada interdit, sai interdit an gura ko kuma ce dai dan shekara kaza, amma hannunka ka kasa mallakar sa, ka tura hannunka wannan gurin. To tambaye kanka, shin wannan hannun naka Allah ya zama hannunka? To Allah zai zama hannunka wanda kake tafa da shi. Sannan kuma wa rijlahu allati yamshi biha, Allah zai zama kafarka wanda kake tattaki da ita. Duk inda zaka je gurin da Allah ya yarda shi. Duk gurin da kafarka za ta taka, kafarka ba ta iya taka gurin saban Allah.
Ƙafarka ba ta iya zuwa gurin da za a yi zalunci. Ƙafarka ba ta iya taka gurin da za a je a saba wa Allah ko a yi shirka ko a yi maguzanci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen hadisi sai ce, wala in sa'alani la u'tiyannahu. Kaga an kai mataki na me? Na auliya. Allah ce wallahi idan bawa ya kai wannan matakin, wallahi idan ya roƙe ni, wallahi sai na bashi. Shi yasa ɗan uwa mu ciki kanmu. Alƙawarin Allah bai tashi. Allah da ya faɗa ce wallahi idan ka roƙe ni sai na baka. La u'tiyannahu. Yace kai wala in ista'adani la u'izannahu. Wallahi idan ya nemi tsari game da wani abin da yake tsoro, wallahi sai na tsare shi. Shi yasa ɗan uwa, kiyaye dokokin Allah shi ke ɗaukaka mutum ya kai matsayi na waliyi. In ya kai matsayin waliyi kuma, a nan ne in ya ɗaga hannu Allah zai bashi. Idan ya nemi tsarin Allah, Allah zai kiyaye shi. To shi yasa ba nan ba ne matsalar ƴan uwa musulmi. Zaka ga da yawa daga cikin mutanen da suke dangantuwa zuwa ga addini ko wasu malamai ne ma, amma zaka ga wasu sun fi kowa taka doka ta Allah. Kuma a lokaci guda za ga jama'a suna cincirin dan kai musu roƙon Allah. Kai kuma da ka kai roƙon Allah ma ƙarshen da ka yi shi kiyaye dokar Allah. To tun da ka bi shi kiyaye dokar Allah, addu'a ka ta fi kusa akan shi. Allah ba ruwan shi da malancin mutum matakar iya saba masa. Abinda Allah yake dibawa, iya diba kyakkyawan zuciya da kuma alakantuwa ta zuwa ga Ubangiji. Shine Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe a wannan hadisi abin da yafi komai abun mamaki. Kariba ga ɗan adam wai zai kai wani matakin da Allah subhanahu wata'ala zai faɗa haka a gare shi. Sai ce wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min yakrahu al-maut wa ana akrahu masa'atahu. Allah yake cewa da ɗai ban taɓa kai komo ba game da wani abu da nake aikatawa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce nan gurin ba na shakka ba ne, ba na wani rashin sani ba ne ba, a'a, bayani ne akan daraja da Allah ya bai wa ɗan adam har zai taka wani mataki Allah zai kai komo wajen aikata wani abu da zai samu ɗan adam. Saboda me yasa? Yakrahul maut, ɗan adam yana kin mutuwa. To shi kuma Allah yana kin abin da zai muna wa mummuni. Shi mummuni, duk mutum mai imani in aka ce masa mutuwa hankali shi tashi yake. To kuma a cikin mutuwa akwai mai sakarat, akwai ɗan magagi da yake samun mutum. To ɗan adam mummuni bai san wannan, ko mutum iya da imani. To Allah kuma wannan damuwar da mummuni zai haɗa ita, to Allah kuma yana kin wannan abu. Shine yakrahul maut, ni kuma Allah ya ce ni kuma ina kin duk abin da zai murna wa mummuni. To amma mutuwa labudda sai an yi ta, labudda sai an yi ta, saboda ita ce da take cancanta maka taka mataki na gaba, shine barzakh. Wanda dan uwa, daga cikin hikimar da Allah ya sanya a cikin mutane, wallahi da Allah zai kaddara wani mutum ya je lahira ya dawo, in ya zo duniya wallahi ba zai magana ba. An taɓa samun irin wannan. Wani bawan Allah aka zo aka ya dogo su ma aka ɗauke shi a makara. Sai da aka fara sa ice, wajen sa ice aka ce kawai shi mai sa ice kusa na ƙarshe sai ya ga alamun kai kamar yana motsawa. Ya ce wa jama'a, wannan bawan Allah bai mutu ba. Suka ce ina, bayan duka an yi wannan tashin hankalin ku zo ku ce bai mutu ba. Ana gardama a nan gurin, wani babban mutum ya ce jama'a ku tsaya, ai ba matsala ba ne ba. Ya ce mu muka tashi wannan gurin, kai mu muka ɗauko shi ba muka mai wanka kenan, a buɗe a gani, in aka gani ba matsala ba ne, in ya mutu ya mutu, in bai mutu ba kuma a ci gaba da zuba masa ƙasa. Ana ɗage ice ana buɗe aka ido ƙuri a buɗe. Sai aka ɗauko shi aka taho gida da shi. Wanzu masu ba da labarin suke cewa wallahi tun da aka kawo shi masallaci, ziyarar makabarta, sallah, azumi, har ya koma bai ma kowa magana ba. Shi wannan bai ma ƙetara bai gani. To wannan, to dan Allah a ce wani ya je lahira ya dawo ba wani zai magana. Shi sa ɗan uwa musulmi kenan mu gane cewa lalle lalle tabbas wallahi mutum inda zai je lahira ya dawo, to sai ibadarsa ta yi ƙaruwa a kan yanzu. To da haka kenan shine Allah subhanahu wataala ke cewa ina kin abin da zai nuna na wa mummuni, ko mutuwa dole sai an yi ta. Kuma akwai ɗaci, akwai tashin hankali wanda yake jiran kowane ɗaya daga cikin mu, sai dai mutum ya yi iya ƙoƙari ya yi ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa cika da imani. Kuma wannan mutuwa ita ce so da yawa take zama mutuwa ƙarshen wahalar mummuni, domin kana shiga cikin kabari akwai ni'ima ta kabari, ya tabbata da nassin hadisin manzon Allah. Sannan kuma ba ana tsoron tashi ba a gaban Allah a zo cikin rana, to akwai wasu bayan Allah da Allah zai sa su a cikin inuwa al'arshinsa, wanda sai an ƙare komai kuma a yi aljanna da su. Kaga kenan yayin da mummuni ya rasu, shi yasa ɗaya daga cikin magabata ke cewa wallahi shi ba abin da ke tada masa hankali kamar zaman kabari. Aka tambaye shi aka ce ka mance tsayuwa gaban Allah, ka mance guri kaza, ka mance gurin ba da takarda, ka mance sirati. Yace ba komai yasa nake tsoron kabari ba, saboda shine farkon kadarku ko kuma farkon masauki daga cikin masaukai na lahira. Yace tun a yayin da Allah ya karɓi rayuwar mutum, wannan kabarin idan ya gyaru a matakin farko to ya riƙa ganin alkhairi har illa masha Allah. Yace idan kabarin nan ya lalace, wa iyaz billahi, to tashin hankali ka fara ganin sa har illa masha Allah. Wasu dan uwa ka kaddara a ce yau an gore kai, an maka wanka, an sa ka alkawari, an sa ka a kabari, za ka yi daren ka na farko a cikin kabari. Ka sawwara me zai samu, me zai faru. Mala'ikun da ake cewa Munkar da Nakir za su zo maka. Tambayoyin nan da za a yi maka su, wai shin akwai amsa su? Wannan tauhidin da ake bayanin cewa sai wanda ya haƙaƙa shi zai same su, wai ka tabbatar da shi? Wanda ƴan uwa, wannan aiki ne jajirtacce, wanda za mu ga mafi yawan mu bil munasaba ƴan uwa, za mu ga alhamdulillah mutum iya ɗaukar Akhdar ya je makaranta, Ishmawi ya je makaranta, Iziya ya je makaranta, Risala ya je makaranta, har a je Askari, a je Muktasar. Amma za ka ga ɓangaren abin da ya shahi tauhidi, sanin ubangijinsa subhanahu wata'ala, wanda Allah ya aiko annabin rahama shekara 13 a garin Makka, ba komai ake karantawa in bada tauhidi, sai ga mutum kuma zai ne a wannan. Wallahi sallar da azumin mu da zakkan mu da ayyukan mu na alkhairi wallahi ba za su muna amfani ba sai mun tabbatar da wancan ɓangaren. Matuƙar mutum bai san ba haƙoƙin da Allah ya ɗora masa na kaɗaita shi ɓangaren bauta, wallahi duk ibada za ka ɗora, ka ɗora ta akan tubali na toka. Domin tauhidi shine asali, shine tushe. Shi yasa ba Allah subhanahu wataala dan ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam sai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Kayi sani a nan gurin fa'alam a cikin al'ilmu a nan ana nuna cewa ba mujarradu lafziha ba. Kawai ba a nufin kawai ka ce la ilaha illallah, domin bokan da ke cikin ɗakin bukkan sama zai yi ashararanci shi ce kuma la ilaha illallah. A'a, akwai wani ilimi da ake so mu sani a kai. To wannan kalmar tana kore wasu ababe. Shin wannan abubuwan da suke korewa nawa ne ɗan uwa, ka san su? Tana tabbatar da wasu abubuwa. Wannan abubuwan da suke tabbatarwa menene ɗan uwa, ka san su? To wannan wajibi ne mu ɗauki littafin da makaranta. A ƙarshe, babban alkhairi, kamar yadda Sheikh Malam Sani Abubakar ya bayani, ya ce duk mutum a duniya yana buƙatar wannan kalma ta la ilaha illallah ta zo shi a ƙarshen rayuwa. Wanda da zaran an ji ta ta zo maka a ƙarshen rayuwa, to ana maka fatan cewa ka shiga aljanna, saboda manzo ya faɗa. Kawai duk wanda aka yi arashi, aka yi dace ƙarshen kalmarsa a wannan gidan duniya mai surutai ba adadi, da zage-zage da ƙarya da annabimanci, wanda an sha samun wasu sun zo mutuwa suna kiran wasu wani Allah. Akwai wanda zai mutu ga iya cewa dukiya da kuɗi na, gida na, babur na, mota ta, har ya mutu. Akwai wani bawan Allah ya zo mutuwa sai aka kauce yake shinkafa, shinkafa, shinkafa. Wallahi wala. To me alaƙa shi shinkafa? Ko an san ta kuma an yi aiki da ita. To wannan kalma ɗan uwa ba za ta samu a cikin sauƙi ba, wallahi sai an jajirce ta zamanto bayan an karance ta kuma a yi aiki da ita, kuma ya zamanto mutum yana yawan faɗin ta a bakinsa. Ya zamanto zikirin ka dama shine afdalul zikir. Ko da yaushe a rinka samu kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daga mutuwa ta zo dama bakinka ya saba, sai ka ji kalmar ta zo maka. Akwai bayan Allah da suka zo mutuwa suna zage-zage, wani yana ashariya, wani yana ɗanyen magana, wani yana kuɗi na, kuɗi na, ko da an ce wallahi attajiri ne a nan garin, wallahi har ya mutu iya kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na, har ya mutu wallahi. To wannan ina za a sa kai? To shi yasa yan uwa, Dole dole a ƙarshe, kamar yadda malamai suka gabata su yi magana akan wannan janibi. Wannan kalma a zamanin da idan mutum ya zo cikawa bai faɗi ta ba, har mamaki ake. Wane ya mutu, wanzu kalmar nan ta la ilaha illallah ta zo shi a bakinsa, ana mamaki. To amma a yanzu abun mamaki ne a ce wani gashi ya zo mutuwa ya ce la ilaha illallah. Abun mamaki ne, zaka ji a gurin jana'iza na cewa wallahi kowa ya ji shi ya ce la ilaha illallah. An ji shi ya la ilaha illallah. Kaji ma ana cewa a alhamdulillah. Yaga hatta da makusantanka suna dan samun wani dan sauƙi tasiriya. Sai a ga to alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda yake kuka ma sai ga kukan nashi ya sauƙaƙa. Amma duk mutumin da ya je abu wannan dan uwansa wajen mutuwa iya kiran wani Allah, to ya ga kukansa ya karu. Wallahi kukansa sai ya karu. Wani ma bawan Allah da kaga ya zo a kowane gida yana ta rusa kuka, wallahi ba kukan mutuwa ba, ba rabuwa da shi ba ne ba. Wallahi tashin hankalin wannan kalmar da ya rinka faɗa a ƙarshen rayuwarsa. A ƙarshe abin da ta kake ƴan uwa, mutum tun a duniya, tun a duniya wallahi ana nuna cewa bai cika da imani ba. Gawa wanda shi zaka cewa wanda zai je wajen gawa ya zama to aminin ta ne, wanda yake da asiri, riƙe asiri, mai amana, wanda in ya mutu ba zai gaya mutane ba abin da ya gani. Wannan malami wanda a Sheikh Malam Salih bayani a kansa, Imam Al-Qahtani, Allah ya kansa da gafara, mai Hisnul Muslim, yana bayanin cewa ya taɓa zawa bayan an binne wani bawan Allah, ya ce wajen magariba ne, ya ce an binne shi, ya ce gab da an kusa yin sallah ko kuma bayan magariba, na manta. Yake cewa kawai na yi haka zan wanke hannuna, sai na wasu bayan Allah sun kawo wata gawa sun binne ta, suna hawa binne ta. To suna ganin ya suka ce akramakallahu, ai da ka taimaka mu bai ba yadda ake jana'iza. Ya ce ba matsala. Ya ce na shiga aka miƙo mun shi, ya ce ana ina miƙa shi a cikin rami. Ya ce kawai irin wannan in sun ce wannan ɗan igiyar take wani in sai ce kawai ya ga mutum ida kawai ya ga ya kyallake sai ya buɗe. Ya ce sai ga idanunsa, ya ce daga hancinsa, daga idanunsa jini na zuba, ya koma baƙi ƙirin ko balarabe. Ya ce tsoro ya kama ni, babban malami ne wani addini. Ya ce tsoro ya kama ni, sai na fito, sai na tambayi ɗaya daga cikinsu, na ce wannan waye makusancin wannan gawar? Aka he wani ya ce a ni ne. Ya ce kai mai kinsa ne? Ce yi ni mahaifinsa ne. Ya ce to wannan ɗan naka mene ne matsalarsa? Cewa wallahi babban matsalarsa wallahi wasa yake da sallah. Ya ce kuma kuka sa ni na shiga ciki nake ba masa jana'iza? Ya ce to kuma ɗan uwanku ainihin jana'iza ne na tafiya ta. Cewa ya jima cikin barci zai firgita ya tashi iya ganin wannan bawan Allah. Babban malami ne, amma cewa wallahi wannan gawar ta ba shi tsoro, cewa bai samu lafiya ba sai da ya tayi umara iya zuwa har iya ta addu'a Allah ya fasa gwada masa wannan mugun. To ina ga ire-iren mu in sun ga irin wannan gawar a firgice, wani sai ya tsere. Haka yan wayi a nan za mu taƙaita insha Allah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi a cikin wannan aure, wannan matattara da Allah ya tattara mu a kowa gidan babban malami al-Imam Kabir. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi cikin auren da za a yi, ga yawa ma'arman nan gaba za a shi kuma an yi shi gobe insha Allah. Allah Ubangiji ya ba su a ainihin zaman lafiya, ya ba su zuriya tayyiba saliha, kuma Allah ya yassare hanyoyi wanda za a gudanar da waɗannan babban ainihin ayyuka da suke ainihin gaban wannan ainihin biki. Da fata abin da kuma daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi tare da akai a cikin da kuskure ko kuma harshe, fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Al-Mustafa Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmi, abin da zamu ce inna hazihi tazkira. Wa'azi yayi wa'azi, abin da ya rage mana sai aiki. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malaman mu da alkhairi. Mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka yi. Allah ya tallaba mana, ya agaza mana, ya taimake mu mu tabbatu akan Alkur'ani da sunna, ya ba mu yawaita ayyuka na alkhairi, ya mana tsawon lokaci mai albarka. Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimaki dukkan al'umma musulmi. Yan uwa musulmi, muna godiya da amsa wannan kira na Allah. Domin Allah ce ya ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Mun yi kiran wa'azi lalle, amma kiran Allah ne muka amsa. To muna ma jama'a godiya, Allah sa mu tarayyar da mu da ku duka a cikin ladan. Duk waɗanda suka ba da shawara a cikin wannan sha'anin aure da wa'azin nan da sauran ɗawainiya ta sha'anin auren da wa'azin nan, Allah saka mana da alkhairi.
Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuma ita amarya, Allah ya kan mahaifinta, Allah ya mishi rahama, kuma Allah ya kan mahaifinmu, Allah ya musu rahama. Allah ya haɗa mu a cikin jannatul firdaus. Allah saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Muna addu'a ga yaranmu matasa, Allah ka ba su sana'a, Allah ka ba su ilimi mai amfani, Allah ka ba su halin yin aure. Yaran mu ƴan mata waɗanda ba su mazajen aure, Allah ka aure da su ga mazajen aure, mazajen ƙwarai. Zaurawan mu, Allah ka aure da su ga mazajen ƙwarai. Mu da muke da auren, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ba mu abin da zan mu ci mu sha ta hanyar kyakkyawa. Allah ya haɗa kawunan mu. Allah kai ne Allah, wallahi ƙwarai ina godiya, ina godiya, ina farin ciki. Wannan amsa kiran musamman abin da zan ce illa sai maka mu addu'a. Allah saka mana da alkhairi. Allah saka mana da alkhairi. Allah sanya wa'azin ne zama to sanadiyar samun gidan gidan aljanna. Allah ya sanya wannan wa'azi zama to sanadiyar Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya gafarta mana. Allah ka yi mana gafara, Allah ka ji kanmu, Allah ka sauwaƙe mana rayuwa mu samu cikin aminci da lafiya. Ƙasar mu Nijar, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya cikin garin mu da garin. Allah ka ba mu sabon arziki. Allah subhanahu wataala ya daga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kirke mu. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nas'aluka al-huda wa tuqa wal ghina. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.